Example, bari in kunna muku ku ji yadda yake. Za ka iya connecting nashi da abun nan. Yau to kun ji kukan da yayin nan shine Bluetooth. Ma'ana za a iya connecting nashi da waya a yanzu. In baka son connecting da waya, to sai ka sake danna shi haka, ka sake danna shi haka, ka ji a kira rediyo. To kuma ka buƙatar canja channel, za ka danna wannan.
Ga material na maza da mata kala.
Ka ji?
Kowace rediyo a Adamawa.
Yawa, kowane in dai ana gidan rediyo yana aiki za ka mashi. Ka ji? Sunana Muhammad Ibrahim, ni nake ƙirƙiran fankoki da tocinoni da power bank. Sannan ina da wasu abubuwa ma waɗanda nake ƙuduri a nan gaba zan yi su.
Wannan ya kamata.
Magana guda biyu masu ma'ana, kace ya danganta a ina ne za a yi ɗinkin, sannan kuma ya danganta alaƙar ka da telan ko.
Burina, na tsaya na yi nazari, na yi tunani, na ce kai, ya za a ce Najeriya ne, za a ce mu Najeriya da karatunmu da kominmu, a ce sai ƙasan wata ƙasa ta kawo mana kayanta mun saye. To mu ko mu da muke cikin ta, aikin me muke kenan? A nawa nazari kenan. To for example, ga wani, ga toci nan, wannan ne na ƙirƙire shi. Ka gan shi, za ka kashe shi, za ka kunna shi. Wannan tocin abin da na sa shi sunan shi Nasara. Eh, abin da na sa mai suna kenan, Nasara. Yauwa, to a gaba abin da na ƙirƙiro shine sai na zo na ƙirƙiro wannan fanka. Eh, shine na ƙirƙiro wannan fankan, for example.
Kuma fankan ya kai shi?
Yauwa, shi fankan ina zaune ne ranar Alhamis, ina zaune sai abin sai ya sauko min a zuciya na. Da ya sauko min a zuciya na, muna a cikin masallaci, na ga an ɗauke wuta. Sai ce, ah, to ya za a yi amfani a ce fankoki suna aiki, a ɗauke wuta kuma su mutu? To ko sai a wani basiran sai ya zo man kawai, ai za a iya mushi caji. Ka gane? Ai za a iya musu caji in akwai NEPA za su yi amfani, NEPA kuma yana ɗaukewa kuma za su kama suna aiki. A nawa lissafin da na buga kenan. Sai da na zo kawai sai na yi creating nashi, sai na haɗa. Ina jarrabawa kuma sai na yi, for example, sai na zo na haɗa, na zo na so wannan case ɗin, na je so shi, na zo na kawo shi. Yauwa, sai na so case, wannan case ɗin na so na kawo. Sai na zo na so injimi, na zo na saka a ciki. Na tsara shi ga yadda nake buƙatan ya zo na. To bancin wannan kuma sai na kawo kuma speaker, sai na zo na haɗa shi, sai na zo na yi wasu haɗe-haɗe na a ciki wanda zai bani sound. Yawwa, for example, bari in kunna muku ku ji yadda yake. Za ka iya connecting nashi da abun nan. Yau to kun ji kukan da yayin nan shine Bluetooth. Ma'ana za a iya connecting nashi da waya a yanzu. In baka son connecting da waya, to sai ka sake danna shi haka, ka sake danna shi haka, ka ji a kira rediyo. To kuma ka buƙatar canja channel, za ka danna wannan.
Ga material na maza da mata kala.
Ka ji?
Kowace rediyo a Adamawa.
Yawa, kowane in dai ana gidan rediyo yana aiki za ka mashi. Ka ji? Ba irin gidan rediyon da ba zai kama maka shi. Sai kuma fanka wanda ne creating nashi, kuma ka ji yadda yake bada iska. Shi kuma fankan nan na yi lissafi ne, in na sa ƙarfe zai na bada zafi. Eh, to sai na yi lissafi, to ana amfani da ƙarfe, to ni ko bari in fita da nawa in sa roba a gurin mana, yanda iskan ba zai zo da zafi ba, zai ringa bada iskan da sanyi. To shine sai na yi wannan lissafin na buga. Yanzu haka in ka je ana zafi, amma ka ji iskan shi zaka ji is very cool. Shi kuma wannan shine na haɗa, ma'ana da daddare mutum yana buƙata, kaman ka kashe shi lokacin da ko yana a fanka yana aiki, kana buƙatan haske a lokacin ka ji ko motsi, ko kuma kana buƙatan ka ga ka kashe fankan ɗin, kana buƙatan ka kashe fankan ɗin, to shine sai ka kunna wannan haka.
Shi kuma na hasken wuta.
Yawa, shi kuma wannan hasken wuta ne, zai haska ɗaki gabaki ɗaya in Allah ya yarda.
Irin wannan guda nawa kai?
To irin wannan na yi ya kai biyar.
Shi ma ana siya?
Eh, su ma ana siyan su insha Allah.
Kamar nawa shi kuma kake siya?
Eh, to shi wannan yanda nake saida shi 7,000, 8,000, bayan da ya da yanda depending ga yanda cinikin mu ya kaya ga mutum. Ƴan uwana matasa, duk abun da za ka yi, ka yi nazari, ka yi tunani, ka yi abun da na baya suka yi, kai kuma ka yi ƙoƙari ka ninka abun da su suka yi. Ma'ana ka tsaya, kar ka zauna da kanka, ka tsaya kana yawo gararan ba, baka wani abu, ko kuma ka gama makaranta kana zaune, kuma Allah ya baka kana da talent na yin wasu abubuwa da yawa. To sai ka zauna ka yi nazari, ka yi tunani akan wai ni tun da na yi karatu, a ina da basira, sai ka tsaya ka yi lissafi, to ya zan yi in yi creating wani abun da zai kawo ma ƙasa ta ci gaba.